Kaiwa ne kamar ko sannan ana kaiwa 5:30 ba a yi assalatu ba, sai ya sha ruwa bai sani ba, shin sai ya rama wannan azumin da ya sha ruwa? Kamar dai tambayar bata fito fili ba, yanayin rubutun na nan. Malama, ko za ki taimaka mana in za ki gane? In dai kina nufin cewa assalatu ta yi, ma'ana an alfijir ya keto, ke baki san cewa alfijir ya keto ba kika sha ruwa, alhalin ma'ana lokacin azumi ya riga ya fara, to in kin yi wannan ne bisa rashin sani, babu laifi akan ki, domin an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda ya ce duk wanda ya ci ko ya sha bisa kuskure ko bai sani ba, to ya ci gaba da azumin sa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu, Allah madaukakin sarki ya ciyar da shi ya shayar da shi. Amma gaskiya irin wannan tambayar tana yawan kai kawo a nan gurin, ko a cikin satin da mun amsa wani abu kwatankwacin wannan na ce ban san alfijir ya ke to ya kamata mu ɗauki al'amarin ibada da muhimmanci. In bacci ya ɗauke ki kin farka, gabanin ki sha ruwa duba lokaci, gabanin ki ci wani abu duba lokaci, amma ba sai kin yi ba sannan kuma sai ki dawo ki dinga cewa kina taraddadi. Ya kamata tunda mun san ibada ce da take ta'allake da lokaci, to mu muhimmanta sanin wannan lokacin kafin gabatar da komai. Ta ce da Allah wannan menene hukuncin mutum da yake shan wani abu da zai hana shi bacci ya yi ibada kamar Nescafe, saboda ba idan ban sha ba malama ba zan iya ibadar ba, amma idan na sha insha Allah zan raye daren, hakan ya halatta? To duk wani abu wanda yake idan ya zamanto ala tabi'a, ma'ana abu ne da za a ci ko a sha cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta mana na cimaka ko na abin sha, babu laifi idan an yi amfani da shi ya ba da wani tasiri cikin abin da yake zai iya ba da tasiri a jikin ɗan adam akan wani abu da zai yi shi wanda watakila ya saba ma wa inda bai ci wannan abin ba ba zai yi ba. Za ka ci wani abinci wanda kai ka san ka ci wannan abincin yana kashe maka jiki. Misali yanzu da wasu suke cewa in sun sha fara tana kashe musu jiki. Fil haƙiƙa wannan ba za ka ce mutum ya sha abin da yake haramun ba ne ba ko muskirin ne ko wani abu makamci haka, in dai asalin natural ɗinta take, ba an yi mata wani sakaye wanda ya haifar da haka ɗin ba, jikinki ne amsawa jikinki ce take amsa haka. In kin sa wani abu da zaki ci ko ki sha ya sa ki kuzari, babu laifi idan halattaccen abinci ne ki ci sa. Amma abin da duk zaki wanda yake a cikinsa ko dai akwai wani abu da aka sanya wanda yake haramtacce ne, abin da Allah bai halatta cewa a ci ko a sha ba, ko kuma ya zamanto a cikin amfani da wannan abun akwai cutarwa ga jikinki, ga halittar jikinki, ga cikar lafiyar ki, to bai halatta ki amfani da shi ba, domin Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Nescafe a iya tsammani na bai cikin abin da yake da instant cutarwa ga mutum, ma'ana kai tsaye idan ka ci ko ka sha shi, afuwan nake so in ce, zai cutar da kai ga lafiyarka. Sai dai amma ki bi a sannu, domin masana lafiya nakan ji kaman ana cewa matsantawa da shan shi, ma'ana mutum ya zamo addicted da shi, yana iya tambayar shi lokacin girma idan shekaru sun yi nisa, to yana da wasu adrar, ma'ana wasu side effects da yake haifan mawa da wanda ya samu addiction da shi. Wannan dai shine iya abin da na iya fahimta yanzu. Akwai wani bayani ƙari akan wannan, insha Allahu zan ƙara bayani daga baya.